Za ji cewar Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bar jihar Kano a daidai lokacin da jam'iyyarsa ta NNPP ta fada cikin rikici na cikin gida. Jam'iyyar Labour da wasu ƙungiyoyin farar hula sun kalubalanci matakin gwamnan Anambra da ya ɗauka na saka hannu kan sabuwar dokar tafiyar da ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya ta ce ƙasar Burtaniya bata goyi bayan ƙorafin da wani mai rajin neman kafa ƙasar Yarabawa shigar gabanta ba. To a ƙetare, Amurka ta ba wa Isra'ila wa'adin kwanaki 30 ta inganta ayyukan jin ƙaya zirin Gaza ko daina ba tallafin sojoji. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba 13 ga watan Rabiu Thani 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Oktoba na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. To za mu ba ku tabbacin cewar a yanzu haka Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jihar Kano a daidai lokacin da jam'iyyarsa ta NNPP ta samu kanta cikin rikicin cikin gida a nan Kano. Gwamnan da ya jagoranci yin sulhu a tsakanin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi da wasu 'yan jam'iyyar da suka harzuka da kama zaɓarsa ta Bichi da yammacin ranar Litinin. To sai dai duk da sulhunta mutanen da aka yi, jam'iyyar NNPP ta ɗauki matakin dakatar da sakataren gwamnatin Kano tare da kwamishinan sufuri Muhammad Dukkal daga cikinta bisa zargin su da rashin yi mata biyayya. A cewar rahoton da jaridar Daily Trust ta fitar, gwamnan ya shafe kimanin sa'a 2 a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano yana dakon jirgin da zai kai shi zuwa Abuja. Arewa Rediyo ba za ta iya bada tabbacin makasudin balaguran da gwamna ya a wannan lokacin da muke baku labarin ba.
To a nan kuma ana ci gaba da sukar gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo biyo bayan saka hannu da ya yi akan dokar tafiyar da ƙananan hukumi ta shekarar 2024 mai cike da sarƙaƙƙiya ranar Talata. Soludo ya ce samar da dokar ya zama wajibi kasancewar a zahirin gaskiya baiwa ƙananan hukumomin ƙasar nan guda 774 'yancin gashin kansu wata sila ce kawai ta haifar da rudani. Ya ko bayyana cewar sashi na 7 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa gwamnatocin jihohi damar yin dokokin tafiyar da ƙananan hukumomin sa faɗin Najeriya. Daga cikin ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyar da suka nuna damuwarsu kan sabuwar dokar sun haɗa da wani ɗan jam'iyyar Labour a jihar mai suna Chief Damian Ogo, wanda ya ce saka hannu kan dokar ƙananan hukumi ya ci karo da hukuncin da kotun koli ta yanke. Kazalika shi ma shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Dr. Ralph Uche ya bayyana saka hannu akan dokar a matsayin nuna ƙiyayya ga mutane da kuma rashin son samar da ci gaban ƙasa tun daga tushe.
Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zuwan ƙasar EFCC ta musanta kama wani mai gabatar da shiri kai tsaye a gidan rediyon Urban mai mita 94.5 a zangon FM da ke jihar Enugu a ranar Litinin. A maimakon haka, kakakin hukumar Dele Oyewale ya ce jami'an su sun ce gidan rediyon ɗauke da sammaci da kotu ta bayar domin a kama shi, amma kuma aka tsare su a wajen. Ya ce an binciken Eco ne bisa zarginsa da hannu a cikin wani tsari da aka yi damfara ta kimanin naira miliyan 700 bayan da an yaudari wasu mutane guda 50 da sunan su saka kuɗinsu a wani hannun jari domin samun kuɗin ruwa da kaso 10 cikin 100. Ya ce bayan tsare su aka yi hakan ta sa jami'an su suka kirawo tawagar kai ɗaukin gaggawa, wanda daga bisani suka je gidan rediyon tare da kama manajan rediyon mai suna Bamikole Owoyomi, sai kuma mai gabatar da shirin mai suna Eko da masu gadi guda biyu da suka kulle jami'an nasu a cikin gidan rediyon.
To yanzu aka da iya cewa babu wani sassauci da za a iya samu kan tafiyar da manufin gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu a wannan lokaci, yayin da Bankin Duniya ya buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ci gaba da ɗorawa da sauye-sauye na manufar tattalin arziki da take bullowa da su, duk da koken da 'yan Najeriya suke yi. Da yake jawabi a wani taron tattalin arziki na ƙasa karo na 30 da aka shirya a Abuja, mataimakin shugaban Bankin Duniya kuma wakilinsa a nan Najeriya mai suna Gil ya jaddada muhimmancin tsare-tsaren da gwamnatin shugaban ƙasa ta bullo da suna dogon zango, wanda ya ce suna da matuƙar muhimmancin gaske wajen inganta tattalin arzikin Najeriya. Ya bayyana cewa manufofin da babban bankin ƙasa CBN na bullo da su abu ne da ya kamata a yaba da su, wanda ya ce Najeriya ta ci gajiyar sunan da shekara 20 masu zuwa.
Gwamnatin tarayya ta hannun kamfanin samar da lantarki na ƙasa ta ce za ta binciki musabbabin ɗaukewar wutar lantarki da aka samu a ranakun Litinin da Talata. Kamfanin TCN ya ce a yanzu haka yana ƙoƙarin dawo da cikakkiyar hasken wutar lantarki tun bayan ɗan ɗaukewar da aka fuskanta. Kakakin hukumar ta TCN, Ndidi Mbah, ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ta ce hasken lantarkin ya soma dawowa da misalin ƙarfe 10:24 na safe ranar Talata, lokacin da suka fuskanci ɗaukewar kuzarin lantarkin. Kuzarin hasken lantarkin ƙasar nan ya sake sauka a karo na biyu a jiya Talata, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin dawo da shi.
To hakan na zuwa ne dai lokacin da ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce babu wani abu mai kama da ɗaukewar kuzarin lantarki baki ɗaya da aka fuskanta a ƙasar nan. Adelabu, yayin da yake magana da manema labaran Talata, ya ce kuzarin wutar lantarkin bai ɗauke ga baki ɗaya ba da kaso 100% kamar da ake bayyanawa. Ministan ya ce wani layin wutar lantarki ne kawai ɗan fuskanci tangarɗa, kuma hatta Abuja da Lagos da Badan an dawo musu da hasken lantarkin su ne cikin ƙasa da sa'o'i 2. Ya kuma ce matsalar lantarki za a iya samun ta ko'ina a faɗin duniya, wadda take faruwa saboda wasu dalilai kamar na tangarɗa ko kuma sauyin yanayi sakamakon lalacewar wasu kayayyaki.
A wani labarin kuwa, 'yan bindiga sun halaka mutane biyar a wani sabon hari da suka kai waɗansu garuruwa na ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Filato. Bayanin haka ya fito ne a wata sanarwa da shugaban cigaban al'ummar yankin Farmasun Fiddan da sakataren Saduwan Bosco suka fitar. Sun ce harin ya faru ne a ranar 14 ga watan Oktoba, inda suka koka da yadda hare-hare na baya-bayan nan suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a yankin. Abin ta'adin ya fi sanadin zubar da jini tare da halaka mutane 10 a yankin.
Shin kana cikin talakawan Najeriya miliyan 20 da za su iya amfana da shirin tura masu kuɗi kai tsaye kamar yadda ministan kuɗi Wale Edun ya ikirari? Idan har baka daga cikin su, kila za a iya samun waɗanda za su ci gajiyar shirin a kusa da kai, kamar da ministan ya bayyana cewar a yanzu haka gwamnatin tarayya za ta yi amfani da kuɗaɗen haraji take tarawa domin tafiyar da su a ɓangaren shirye-shirye na tallafawa talakawa miliyan 20 a Najeriya. Edun ya bayyana haka ne yayin taron bunƙasa arzikin ƙasa karo na 30 wanda a gabatar a jiya. Ya ce nan ba da jimawa ba za a ƙara yawan magidanta har miliyan 15 da za su amfana da shirin kai tsaye.
To yanzu kuma bara mu faɗa muku yadda gwamnatin tarayya ta musanta rahotanni da ke kirarin cewar ƙasar Birtaniya ta goyi bayan ƙorafin da mai rajin samar da ƙasar Yarbawa Sunday Igboho ya shigar a gabanta. Ƙorafin ya yi kira ga gwamnatin ƙasar ta Birtaniya da ta amince da kafa ƙasar Yarbawa. An shigar da shi gaban majalisar dokokin ƙasar da ke birnin London a makon jiya. To sai dai a wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Ambasa Eche Abobe ya fitar, ya bayyana rahotanni da ke yawo a wasu kafofin yaɗa labarai a matsayin na kautar da hankali. Ya ce ko kusa babu wani goyon baya a hukumance ko ta bayan fage da gwamnatin Birtaniya ta nuna akan korafin da aka shigar gabanta.
Tunin gaba kaɗan za mu je Ingila domin jin yadda tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel kenan ya amince zama kocin ƙasar Ingila. Ƙarfe 6 da mintuna 8 a woke cewa ƙaramar hukumar Warawa da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mitan 93.1 zangon FM. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Yanzu haka ƙasar Amurka ta ba da wa'adin kwanaki 30 ga ƙasar Isra'ila akan ta bunƙasa ayyukan jin ƙaya zirin Gaza ko kuma ta yanke tallafin sojoji da take bata. Inda daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi kenan tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Amurka ta rubuta Isra'ila wasiƙar ne tare da bata kwanaki 30 don inganta ayyukan jin ƙaya zirin Gaza ko kuma ta katse mata taimakon soja da take bata. Wasiƙar wacce aka aike da ita ranar Lahadi tana matsayin gargaɗi da Amurka ta aike makawarta ta, kuma ta zo ne a lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai wani sabon farmaki a arewacin zirin Gaza, wanda ya ce aka ce ya sanadin asarar fararen hula da dama. Amurka ta ce ta da matuƙa game da taɓarɓarewar ayyukan jin kai da ake fuskanta a zirin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Na san kun san cewar mafi akasari 'yan Najeriya ba sa farin ciki da zarar sun shiga cikin kasuwa sakamakon yadda farashin kayayyaki suka yi tashin goron zabi. To sai dai a halin yanzu gwamnatin tarayya na bada tabbacin cewar al'amura za su daidaita. A cewar gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso, a yanzu haka ma'ajiyar ƙasar nan ta ƙasashen waje ta ƙaru da kaso 12.74 cikin ɗari, wanda ta kai dala biliyan 39 da miliyan 12, kamar yadda alƙalama suka nuna a ranar 11 ga watan da muke ciki. Cardoso ya bayyana haka ne a lokacin da ya bayyana gaban kwamitin kula da harkokin banki na majalisar wakilai a ranar Talata. Ya ce ma'ajiyar ƙasar nan ta ƙasashen waje na ƙara tambatsa sannan a hankali, wanda hakan kuma ba ƙaramar nasara bace ga ƙasar na.
To a ɓangaren na wasanni, tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya amince zama kocin ƙasar Ingila. Mai aikin horaswa ɗan asalin ƙasar Jamus zai zama mai aikin horaswa na dindindin a ƙungiyar ƙwallon ƙafar tawagar maza kenan, wanda kuma shine na uku bayan Sven Goran Eriksson da Fabio Capello. Ingila dai ta kasance ba ta da mai horaswa ba tun bayan da Gareth Southgate kenan ya murabus sakamakon rashin nasara wasan ƙarshe da gasar Euro ta 2024 da suka buga da Sifaniya. Ana sa ran ƙaddamar da Tuchel ne a yau a Wembley. A wani ɓangaren kuwa, ministan wasanni Sanata John Eno ya ce gwamnatin Najeriya ba za ta amince da cin mutuncin da ƙasar Libya ta yi mata tawagar Super Eagles ba, wanda yanzu aka ta gayyaci jakadan Libya a Najeriya domin amsa tambayoyi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar ne kamar ta yau, 16 ga watan Oktoban 2021 ne aka halaka wasu wakilan jami'an kwastam guda uku tare da 'yan sumoga guda uku a yayin wani artabu da suka yi akan hanyar Obafemi zuwa Owode a jihar Ogun. A da irin wannan rana ta 16 ga watan Oktoban 2021 ne aka halaka wasu sojoji uku tare da mayaƙan Boko Haram guda 20 a yayin wani ɓata kashi da aka yi a Maidugurin jihar Borno.
Ran katakam labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamna Abba Kabir Yusuf ya bar jihar Kano a daidai lokacin da jam'iyyarsa ta NNPP ta fada cikin rikicin cikin gida. Jam'iyyar Labour da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun kalubalanci matakin da gwamnan jihar Anambra ya ɗauka na saka hannu kan sabuwar dokar tafiyar da ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya ta ce ƙasar Birtaniya ba ta goyi bayan ƙorafin da wani mai neman kafa ƙasar Yarbawa ya shigar gabanta ba. Daga ƙetare, ƙasar Amurka ta baiwa Isra'ila wa'adin kwanaki 30 da ta inganta ayyukan jinƙai a zirin Gaza ko ta daina ba ta tallafin sojoji.
Duk ganin ido baya ganin fuska sai a madubi. Duk ganin ido baya ganin fuska sai a madubi, karin maganar kenan wannan rana ta Laraba. Kola Wale Omoni ne ta ce labaran nan tsab tsab kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.